Mun fara zuwa Burkina Faso 1996.
1996.
Da 96 muka je wani club ana ce mai Aspire Yanga a cikin garin Wagadugu, wanda shine babban team na ƙasar a lokacin.
Amma ban tare ka ba, kai kaɗai ka saɓa jaka ka tafi ko kuma kai da wasu abokan wasa ne?
Mu akwai Abokan wasa na kamar mu huɗu haka, mu biyar muka tafi. To na je muka shiga team ɗin ASEC Mimosas Feeder team tare da su Yaya Toure na Cote d'Ivoire, su Bakary Kone, su Aruna Kone, su Abdulkadir Kaita.
Duk a lokacin suna ƙaramar ƙungiyar su ma.
Duk a lokacin suna ƙaramar ƙungiyar su ma. Lokacin babbar ƙungiyar su wani Sama Bo ne, su Kolo Toure, su Aruna Su Aruna Dindani, duk su ne wannan a manyan su wani girl su Badara.
Na kiyaye Kolo Taure. Masu kallo a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na musamman. A tare da ni a yau akwai wani shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa daga nan jihar Kano, wanda yanzu ake ci gaba da damawa da su. Ya fafata ƙwallon ƙafa a ƙasashen nahiyar Afirka da dama, kuma a yanzu haka babban mai horaswa ne a nan jihar Kano. A tare da ni akwai Aminu Abdulrahman Sharif, wanda aka fi sani da Baba Sande. A madadin masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, Baba Sande.
Yawa, barka da na gajiya.
Ƙwallon ƙafa dai an fafata ta tun ana matasa, tunda yanzu kai matashin da shi da za a ce a wancan lokaci.
Wallahi abubuwan ne da yawa. To sai dai kawai mutum ya faɗi wanda zai yiwu na daga lokacin dai da aka fara sanin mutum ya fara buga wani matsayi.
Haka.
Tunda ba za a ɗauko tun daga yarinta ba.
Haka ne.
To gaskiya dai na buga wasan ƙwallon ƙafa na na farko a matsayi, na buga a Soka Strikers a matakin jiha, na buga a Hamilton su ma a matakin jiha, na buga a Hilton wanda shine club ɗin mai girma Sharu Dr. Rabi Ahlan da yake NFA chairman na Kano State a wannan mataki. To wannan shine mataki na jiha. To akwai gwagwarmaya da aka sha na tafiye-tafiye da kulabluka da aka yi a wurare daban-daban. Musamman dai ni ban yi bal da yawa gaskiya a Najeriya ba.
Ba ma kai bal da yawa a Najeriya.
Eh, ban yi dai tun daga wannan state league ɗin da na buga a Kano. Muna to at least dai in kana bal kada kai tunanin cewa lallai club ɗin ƙasar ka za ka yi ko club ɗin jihar ka. Muka ga ya dace mu fita tunda muna da baiwar, muna da inda za mu iya yi, mu fita mu je mu gani ko Allah zai bamu. To Allah da ikonsa mun fara zuwa Burkina Faso 1996.
1996.
Da 96 muka je wani club ana ce mai Aspire Yanga a cikin garin Wagadugu, wanda shine babban team na ƙasar a lokacin.
Amma ban tare ka ba, kai kaɗai ka saɓa jaka ka tafi ko kuma kai da wasu abokan wasa ne?
Mu akwai Abokan wasa na kamar mu huɗu haka, mu biyar muka tafi. Amma mu uku muka fara tafiya, daga baya biyun suka zo. To amma shi ma mun samu hanya ne ta wajen wasu da suke zuwa ƙasar haka cinikayya har suka haɗa mu da wayanda za su iya taimaka mana. To Allah da ikonsa mun je dai garin har mun zauna tsawon wata 3. To abun ma da ya dawo da mu gaskiya azumi ne ya dawo da mu a lokacin, don har mun fara maganar ya za a ɗauke mu tare da su. To azumi ya dawo da mu saboda yanayinsu da yanayinmu ba ɗaya ba ne. Saboda wahalar da muke sha, su akwai arna da yawa a ƙasar, musamman Wagadugu. To lokacin suna training guda biyu muna shan wahala haka dai.
Ga azumi.
Ga azumi. Kuma training biyu ake yi, kuma kowane training sai an yi awa 4. To wannan ne ya sa mu muka dawo gida Najeriya. Bayan mun dawo gida Najeriya, daga nan na joining Hilton, su ne na Kano State, club ɗin Dr. Sharu Rabi Ahlan.
A wace shekara kenan?
A 1998.
1998.
Da takwas. To bayan na joining ɗinsu, to 98 ɗin the same thing muna gama, to sai na tafi Cote d'Ivoire.
Ƙasar Cote d'Ivoire.
Eh, inda na je na yi joining team ɗin ASEC Mimosas junior team. Eh, team ɗinsu, ƙaramin team ɗinsu na je na yi joining.
A lokacin ma muna tare da manyan 'yan ball wanda suka shahara yanzu a ball a duniya.
A wancan lokaci kana da shekara nawa?
A wannan lokacin gaskiya ban fi irin 25 ba, 6 haka.
Shekara 26.
Eh, ban fi wannan lokacin ba. To na je muka shiga team ɗin ASEC Mimosas Feeder team tare da su Yaya Toure na Cote d'Ivoire, su Bakari Kone, su Aruna Kone, su Abdulkadir Kaita.
Duk a lokacin suna ƙaramar ƙungiyar su ma.
Duk a lokacin suna ƙaramar ƙungiyar su ma. Lokacin babbar ƙungiyar su wani Sama Bo ne, su Kolo Toure, su Aruna Su Aruna Dindani, duk su ne wannan a manyan su, wani Girl, su Badara.
Na kiyaye Kolo Taure.
Duk haka su ne a manyan, mu kuma mu ne a yara. To abin da ya dawo da ni daga Cote d'Ivoire gaskiya rashin lafiya ce. Ta dawo da ni daga Cote d'Ivoire. Coach ɗinmu Bature ne, yana kai 'yan bal Turai, France. To an yi selecting ɗinmu za mu tafi, na fara rashin lafiya. Da ni da wani Ahmad Kulubali da Muhammad Badara za mu fara tafiya Marseille. To kuma ban samu dama ba, ina rashin lafiya ta Faransa.
Marseille ta Faransa.
Shi kansa coach ɗinmu mutumin Marseille ne, ɗan Faransa ne a wannan lokacin.
Amma ka shafe wani lokaci mai yawa ne a ita wannan ƙungiya?
Na shafe gaskiya a lokacin da zan tafi ma wajen watan mu 9 a can.
Kusan shekara.
A cikin Kusan shekara. Lokacin season ya ƙare za mu shiga pre season, sai to duk ƙarshen season suna ɗiban 'yan ball su kai France. To mu ne first batch, su Yaya Toure da Bakari Kone za su tafi second batch, su biyu su kuma. To ni ne rashin lafiya, daga nan baturen ya zo ya bani ticket na jirgi in zo Lagos in dawo, in na warke in sake koma.
Ka sake.
Lokacin da akwai landline da muke magana da shi. Da na dawo to babana ya ce gaskiya ba zai yiwu in koma ba tun da bani da lafiya, sai dai in canja wani wajen. To abin da ya hana ni kenan, tun ina communication da baturen har na zo muka daina communication da shi. To a 1999 bayan na dawo daga Cote d'Ivoire shine na tafi Sudan.
Ƙasar Sudan.
Eh.
Amma Sudan ta kudu ko lokacin tana haɗe ma ƙasa guda?
Lokacin Sudan tana haɗe ƙasa guda. Lokacin ba su rabe ba, suna haɗe ƙasa guda. Na je na shiga wani club Al Ahly da suke Khartoum.
Al-Ahli dai da na sani.
Al Ahly su ƙasashen Larabawa ka san duk wannan kulablukan ai sunayensu ne. Za ga akwai Ahli Egypt, Ahli Libya, Ahli Saudi, Ahli Sudan.
Ba ta ƙasar Egypt ba wannan Al-Ahli.
Ba ta Egypt ba, ba ta kuma Saudiya ba. Su duk inda ka je ƙasashen Larabawa duk sunayen kulablukan su ɗaya ne. Duk sunayen kulablukan da suke can ƙasar akwai su a can ƙasar. Tunda wata ma'ana ake nufi, Al Ahly kamar family kenan ka gani.
Family. Iyali.
Yauwa, kamar family team ɗin ne wannan. To na je Al Ahly, daga nan ba mu daidaita da su ba, na dawo Najeriya dai again. Na daɗa komawa.
Amma Baba Sande, duk wannan ƙasashen da aka je, kai a lokacin baka ga wata dama ba ne a ƙungiyoyin Najeriya yasa kake ta zuwa ƙasashen waje?
Eh, to kuma lokacin da na je Cote d'Ivoire gaskiya babu ma team ɗin da ya kai ASEC Mimosas a Najeriya.
Amma irin a lokacin irin su Kano Pillars ba su taso ba ko kuma ire-irensu.
Yawa a lokacin nan Kano Pillars da muka buga da ni da abokin bugawa ta Hashimu Roki a Strikers, Kano Pillars sun neme mu. To ka san abin ne na Kano, idan baka da wani tsayayye da zai tsaya maka wannan ya jajirce ga cewa an kai ka, za ka zo kai ta struggle ne.
Ma'ana rashin dama ce dai a wancan lokacin.
Yauwa, rashin dama ce, tunda duk Pillars ɗin ma in ka duba a lokacin duk abokanmu ne ai suke buga. Su Rabi'u Baita a lokacin, su Abuka, su duk tare muke bal da su, su Yara Yaro. Su duk gasu nan da yawa, duk tare muke bal da su. To wasu suna da ɗaurin gindi, wani kuma ba shi da ɗaurin gindin da zai je. Sai muka ga cewa to a idan muka motsa wataƙila Allah zai taimake mu. Yauwa, kuma ba lallai a ce lallai ka dage kai sai a Kano Pillars za ka ci gaba ba, ko sai a Kano Pillars za ka yi bal ba. In ka motsa To shikenan dai na je sai na dawo, da na koma sai na koma Morda.
Kana ba mu labarin Al Ahly.
Wani club ne ana ce ma Morda, a nan Omdurman suke a Sudan.
A ƙasar Sudan.
Eh. To Morda su ne kamar club na uku a Sudan a lokacin da na je. Muna ta ƙoƙari dai na shiga Morda nan sai da na season 2 a Morda. Har Merreikh da Hilal suka neme ni. To su kuma saboda adawa ta ball, tunda 'yan gari ɗaya ne kuma team na ɗaya ne da na biyu da na uku, suka ƙi yadda. To a lokacin kuma sai na zo na shiga Jazira Akwai wani gari ana ce mai Wilayatul Jazira a Sudan, ana ce mai Madani, shine capital ɗin garin. To akwai team ana ce mai Jaziratul Fil.
Baba Sande, dole na riƙa tsayar da kai ina tsarmo tambayoyi a ciki. A wancan lokacin, ga yanzu bal ta zama kuɗi ake samu masu nauyi. A wancan lokacin ma irin abin da ake biya in aka kwatanta za a ga kuɗaɗe ne masu kyau.
Eh, gaskiya dai akwai kuɗaɗe masu kyau da mutum zai ya riƙe, kuma sannan kana tunanin samun kuma wanda suke da yawa wanda za ka iya riƙe rayuwarka, ka riƙe ma ko ka daina ball ɗin ka samu wani abin yi da yawa. To duk irin wannan shi yawanci shi yake rusa 'yan bal. Ni ma ni shaida ne, ni ma na ya faru gare ni. A wannan lokacin ina buga Jazira, suna bani isasshen kuɗin da ya ishe ni. Tunda a wannan lokacin idan nayi match na tashi za a bani $200.
Tun a 1999?
Eh, a 99 ba.
Ana baka dala 200.
Eh, za a bani dala 200 in nayi match na tashi, salary na dala 2,000.
Wai.
To ka gani, idan ka kwatanta wancan lokacin, ko shi kansa ma flight ticket da ake sai mun nawa ne? Gaba ɗaya nawa ne? 100,000 da wani abu ne to.
Daga can zuwa Najeriya.
Daga can zuwa Najeriya 90,000 ne ma zuwa da dawowa. To ka gani, to idan ka kwatanta a wancan lokacin, kuɗin suna da value da za ka iya yin wani abu da su.
Haka ne.
Just like kamar wannan lokacin, amma na wannan lokacin ne saboda wasu abubuwa sun shigo ball ɗin sai yawa sosai. Yawa fiye da wancan.
Ma'ana dai akwai kuɗin a wancan lokacin ma.
Akwai kuɗin gaskiya a wancan lokacin, don ba zan manta ba, bayan na gama Jazira akwai Merreikh, mun yi magana da su har na je mun yi negotiating da su. To kuma Allah dai bai zan yi team ɗin ba, dan a lokacin za su bani dala 100,000.
Dala dubu ɗari.
100,000 dala.
A matsayin kwantaragin ka kenan.
Eh, a matsayin contract ɗina, sannan da salary na dala 5,000 duk wata. Sannan da match bonus, su da yake ƙasarsu har da match bonus ake yi.
In ka fafata wasa.
Yauwa, in ka fafata wasa ga abin da za a baka. Kuma sannan akwai wani allowances idan ka ci ball, kamar ni da na je a central attacker. Idan na ci ball ga allowances ɗina.
Ni na zaci Baba Sande ɗan wasan baya ne ai.
Eh, to ai ka san shine amfanin mutum ya yi ball da yawa, ka iya ball. In ka iya ball ko ina za ka buga. Ni babu position ɗin da ban buga ba.
Ba gurbin da ba ka buga.
Eh, yanzu a Kano idan aka yi magana za a ce ni defender ne.
Ƙwarai, ni ma a haka na sani.
To da na je Cote d'Ivoire kuma ga defender sun yawa, ana neman midfield, na ce ina bugawa.
Wasan ɗan wasan tsakiya.
Yauwa, aka sa ni na buga defensive midfield. Da na je Sudan ma the same thing, suka ce suna da attacker su sun siyar a Bahrain. Attacker ake nema, na ce I can play.
Ɗan wasa mai zira ƙwallo.
Eh, na ce zan iya bugawa. Nan ma aka sa ni na buga. Na buga sai ga na yi kuma aka ɗauke ni. To ka gani, shine kada ka tsaya a wai kawai kai defender ne kai ko waye.
In ba nan ba shikenan, ba wani abu kuma da za ka iya.
To ni ban yadda in je nema a ce wai ga ai ba a san wannan position ɗin, ga position ɗin da ake nema, in ce a'a ban iya ba.
Ka haƙura.
A'a, na iya kawai tunda dama na riga na iya ball. Ni abin da na believing da shi, na yadda na iya, na haƙura, na jure, na daure, na jajirce cewa na iya ball ɗin. To don haka kowane position ne zan iya bugawa. To shine ya bani wannan damar. Da na je can Merreikh muka yi magana da su, to Allah bai yi ba. Na dawo Najeriya, da na dawo Najeriya.
A wace shekara kenan?
A shekarar 2007.
2007.
Eh, a 2003 shine zan tafi Merreikh. Ban je ba.
Ko firamare ba mu shiga ba.
2003. To shine na je, to da na dawo Najeriya ban koma da wuri ba sai 2004. Da na koma, sai na koma team ɗina Jazira, ina buga ina buga haka, at least na kai har 2009.
2004.
Daga nan kuma sai na bar team ɗin, sai na koma wani team ana ce mai Gash Kasala. Wani gari ne.
Amma duk wane wane kamar matsayi suke bugawa su?
Duk premier team ne. Kamar Jazira da muka je ba premier ba ne, kamar division, second division ne. To amma mu muka hau da su, muka ɗaga darajar su.
Kuka ɗaga likafar.
Dan zancen da ake yi ma har yanzu babu player kamar ni.
A ita wannan ƙungiya.
A wannan ƙungiyar babu wanda ya fi zira musu ƙwallo kamar ni. In suka je ma za su ɗauke ka sai sun ɗauko hotona. Ka san wannan? In ka ce ka san ni to shi kenan ka iya ball. In dai ka ce baka san ni ba za su ce kai ba ɗan ball ba ne. Babu ruwansu da wai a Najeriya, a Kano kake saboda su ba Larabawa daban suke da mutanenmu.
Kake ko ba in dai ka ce ɗan Najeriya ne kai.
Su yadda ce kawai. In suka yadda da kai, komai za ka yi, duk abin da za ka yi musu za su jure. Amma idan ba su yadda da kai ba, wallahi tallahi babu abin da za su iya ma na taimako.
Saboda mun zauna da su Larabawan, na san yadda duk suke. Yanzu in na ga dama sai in haɗa meeting. Duk Balaraben da yake nan, manyan mutane za a gansu sun zo sun zauna, in ce meeting zan yi, ni club ɗin zan bari, ai ta bani haƙuri. Amma idan baka iya komai ba,
Babu dama, ba abin da zaka bayar.
Baka isa ba, baka isa ma su saurare ka ba. Amma ni na ga dama zan ce club ɗin zan bari. Akwai sanda na ce zan bar club ɗin, har gwamnan garin aka kirawo mun. Aka kira mun shi, ya bani, ya dinga bani haƙuri, yana roƙona. Ya ce duk abin da nake so za a yi mun, in yi haƙuri. To haka Larabawa suke. Saboda ni ban taɓa ganin masu racism kamar Larabawa ba.
Wato nuna wariyar launin fata.
Nuna wariyar launin fata ba a taɓa yin irin Larabawa ba. Saboda su ballantana a ce saboda ka san su ai suna da akwai jahilai da yawa. Dan dai kawai ma Sudan su suna da ilimi ne, suna da wayewa irin Sudan, Egypt. Amma in ka shiga deep irin cikin Larabawan nan, suna da jahilai da yawa da duhun kai da kowa ba kowa ba ne in ba su ba. To ni kuma wannan daman ne amfani da ita cewa ni ne team ɗin. Don coach ɗinmu ma idan na ce ba zan yi wasa ba, har yana iya cewa ba shi da lafiya ko ya ta surutu a jarida, ya san zai yi losing saboda Aminu ba zai yi wasa ba, waye da waye. Idan ya muka yi losing, zai fito jarida ya faɗa cewa ai saboda rashin Aminu ne ya sa muka yi losing.
Aka rasa wasa.
Eh, yana iya lobbying ɗina ya ce zai bani ma wani gift in zo in buga mai wasa, ko in na ci ball zai bani wani gift kuma in zo in ci mai.
Mu koma 2009.
Eh.
Bayan ka dawo Najeriya ka sake komawa.
Bayan na dawo Najeriya na daɗa komawa, to sai muka je Jazira, sai muka tafi Egypt za mu yi irin camping na preparation na next season. To da muka je a lokacin mun yi wasanni da yawa, mun yi da Ahli, mun yi da Zamalek, mun yi da Ismaili, mun yi da waye, haka dai mun yi da yawa. To akwai wani team a Iskandariya wanda aka fi sani da Alexandria, amma da Larabci Iskandariya muke cewa. To akwai wani team haka Division 2 ne, suka gani suka neme ni, suka ce da Allah in zo in musu contract na shekara 2. To team ɗina suka yi yarjejeniya da su cewa sun yarda zan je in buga musu shekara 2. To kuma daga nan shine na shiga Egypt after 2010. Na shiga Egypt ne shekara 2 har 2012 ina Egypt. After na dawo gida 2011, tunda duk ƙarshen season za a yi hutu ka koma gida da na
To mu ma bari mu yi hutun. Masu kallo, muna tattaunawa da wani shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa a nan jihar Kano, Baba Sande. Muna tattaunawa akan yadda rayuwarsa a matsayin ɗan wasan ƙwallon ƙafa ta fara. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo akwai tambayoyi ƙwarai da gaske da za mu ɗora a cikin shirin, sai ku dakace mu. To masu kallo, barkanmu da dawowa. Baba Sande, mun ƙara dawowa. Akwai bambanci na yare.
Eh, sosai.
Tunda yawanci ka Sudan Larabci, Egypt Larabci, ban san Cote d'Ivoire wane yare?
Larabci, Cote d'Ivoire, Akwai Jula, akwai French, akwai wayannan Ibori.
Ibori. Ya yanayin mu'amalarka da su ta kasance, tunda dai ban sani ba ko kana jin waɗannan yarukan?
Eh, daga baya dole na ji. Daga baya dole na ji.
Amma har yanzu kana jin su?
Eh, har yanzu ina iya yin magana da wasu, amma ka san saboda wasu ba a yi, dole za su ɓaɓɓata, kamar ka ga Mosanci na Cote wannan Burkina Faso. Mose ina ji, ina iya magana, har gobe zan iya magana, zan iya cinikayya da shi. Kamar Jula shine Wangarawa. Shi ma ina iya magana da shi, ina iya wannan. Kamar French ina iya ji, ina iya magana da shi shi ma. Larabci daman wannan ba zan ma taɓa mantawa da shi ba.
Akwai Larabci har yanzu?
A ko da waye zan iya yi. Wallahi ko da waye zan iya yin Larabci. Na ji Swahili ma, na ji Swahili. Ina jin Swahili ma. Akwai Tigray na Ethiopia, shi ma ina ji saboda akwai garin da na zauna kusa da Ethiopia ne a Sudan. Kusa da Eritrea ne.
Duk rayuwar ma a Eritrea muke yin ta, shine Kasala. To na ji Tigray, yaren su na wannan 'yan Habasha ɗin. Ina jin shi. To amma wasu za ka ga duk ka ɗan mamanta, amma kana haɗuwa da me yi kuna yi za ka tuna.
Saboda za ka abun nan. Saboda yanayin lokaci bara mu ɗan hanzarta.
Eh.
Bayan shekarar 2010 da ka ce ka dawo gida hutu,
Eh. Eh.
ya aka ci gaba?
Da na dawo gida hutu 2011 na dawo, saboda 2010 ne joining ɗinsu. 2011 na dawo, mahaifina ya rasu, bayan ya rasu na daɗa shiryawa na daɗa komawa. 2012 shine na dawo. Da na dawo ban ƙara zuwa ko ina ba sai Sudan da na je ziyara.
Amma me dalilin dawowa ka ƙi komawa?
Eh, abin da ya sa ka san shekaru, ita ball tana tafiya da shekaru. Shekaru na sun ja kuma sannan ina tunanin zan koma Sudan in ci gaba da ball. Sun bani ma contract zan yi shekara 2. Bayan ni shekara 2 zan yi coaching course, za su bani team ɗin in riƙe. Shine Jaziratul Fil a wajen yauwa, saboda na daɗe a team ɗin, at least na kai kamar 7 to 6 years a team ɗin.
A matsayin mai horaswa kenan. To me ya faru kenan baka koma ɗin ba?
To wallahi dai ina ta preparing komawa, na je na yi yawo da yawa, na je Ghana, na je Cote d'Ivoire, na je haka dai ina ta neman dai ya za in haɗa CV na na coaching. To daga baya kuma na zo dab da zan koma sai wannan yaƙin ya zo ya shigo.
Na wanda ya sanadiyyar raba ƙasa ba.
Don da ba da yauwa, ba wancan ba, wannan da aka zo yanzu ake yi da 'yan tawaye suka zo suka rigima.
To,
To abin da ya sa ni ban je ba ma kenan. Amma da tuni ina Sudan.
Bara mu gangaro nan jihar Kano. Baba Sande, Allah ya albarkaci wannan jihar da matasan 'yan wasa.
Eh.
Duk inda kai za ka gani wani in ka ga yana taka leda ma sai ka ce wannan ko batir aka jona mai saboda ƙwarewa da yake nunawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma abin takaicin waɗannan 'yan wasa za ka ga an yi ƙwallon an gama, shekaru sun zo sun cin musu, sun ɓata lokaci, ba a yi karatu ba, ba a yi sana'a ba. Sai ka ga abin duk ya zo ya zama cancaka kare. Ba wan ba ƙanin.
Eh.
Me yake faruwa da 'yan wasan jihar Kano ba sa iya kai bantansu?
Gaskiya abubuwan suna da yawa, sai dai kawai mu taƙaita mu yi magana akan abin da suka fi amfani. Na farko ba mu da agent. Ba mu da dillalai.
Ma'ana dillalin 'yan wasa kenan.
Dillalanmu mu masu kuɗinmu ba su san harkar ball ba kuma ba za su sa kuɗi a ball ba. Kuma wanda suke ƙoƙari ɗin su zo su sa kuɗi a harkar ball ɗin ba sa samun gundarin mutanen da suke so a taimakawa yara. Sai su samu mutanen da suke so su taimakawa kansu.
To.
Saboda ni an zo min da irin wannan. Wani ya zo da kuɗin shi zai yi academy, aka ce lallai sai an sa ni. Su wanda ya samu ɗin manyan na gindin shi. Sai suka ce idan aka sa ni, ni gaskiya zan yi.
To.
Ba za su iya kawo ɗan bal ɗin da bai cancanta ba.
Ba za su iya Za a yi ƙeƙe da ƙeƙe.
Ni zan ce ban yadda ba. To ka gani irin waƴannan ya samu mutanen da so suke su taimaki kansu ba su taimaki yaran ba. To haka za ka ga wasu suna ƙoƙari su zo su ce za su taimaki yara. To waƴanda za su samu ne su kewaye shi, ba za su bari a taimaki yaran ba. Daga ƙarshe sai ya ga asara yake yi saboda ana ɗiban wanda ba su cancanta ba yana kashe kuɗi a banza.
Kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu.
Eh, to sannan kuma da yawan yadda kudanci suka mai da harkar ball business, mu gaskiya ba haka ba ne. Tun daban da yanzu ma da ball ɗin ake ganin tana ci gaba ana samun kuɗi. Da mu lokacin da muka yi ba kowane uba ne ma yake ba. Gani yake ma kawai in kana ball kamar kafiri ne kai.
Yake yadda ma. To.
To har yanzu akwai wannan mentality na ball ɗin ma ba a yadda da ita ba.
Ba a yarda da ita ba.
Ballantana har a ce za a mai da ita business. Har yanzu akwai masu ganin ta a haramtacciyar sana'a. To wannan shi ne. Sannan yaranmu gaskiya ba su da jajircewa kamar na ragowar su nuna cewa business suke yi, so suke kawai su samu. Wannan masu jajircewa kaɗan ne, su ne kuma suke iya samu.
Akwai ɗaiɗaiku da suka iya kaiwa, wasu sun je kuma sun dawo.
Eh, akwai ɗaiɗaiku da suke kaiwa. Eh, wasu kuma suna can har yanzu kuma.
Su kuma me yake faruwa da irin wannan?
Eh, wanda suka je suka dawo daman wannan gaskiya akwai environment. Wasu basa iya saba da environment ɗin, wasu kuma weather, wasu kuma za a gani daman can ba wai performance ɗinsu ne ya kai su wajen ba, kawai kai su aka yi.
To.
To don haka idan ka je shi ball, idan ka je sai ka dawo wallahi in dai baka iya ba.
Tunda a zahiri take.
A zahiri ne, is practical, ba wai rubuta ake a ɓoye ba.
Haka ne.
To ka ji.
Mun taho gangarar ƙarƙare shirin, Baba Sande.
Eh.
Akwai abin da yake faruwa da 'yan wasan Najeriya.
Eh.
Za ka ga mutum duk duniya an san shi duk inda aka faɗi sunansa. Amma bayan ya dawo wasu shekaru, Rayuwa kaga ta canja, ta sauya, duk da wakiltar Najeriya da ya yi a matakai daban-daban, ƙasar kuma ta kamar juya mai baya, ta gaza bashi wani tallafi. Ya kake kallon irin wannan abu?
Wallahi Najeriya daman gaskiya ba a shirya wannan abun ba, kamar ba su damu da wannan ɓangaren ba. Amma akwai ƙasashe da yawa da in har ka je matakin national team, kowane iri ne, tun daga youth team har senior team, in dai ka je wannan matakin, akwai wani abu da za a ajiye maka, idan ka dawo za a dinga biyan ka wannan allowances ɗin. Yawancin ƙasashe ni da na je, duk waɗannan ƙasashen da na lissafa maka na je, akwai wannan da ake biya. Wasu ma in ma ka buga league ɗin a ƙasar, in ma ka yi league za a dinga biyan ka, ba sai ka kai da national team ba.
National team ba.
To amma mu Najeriya gaskiya ba a yin wannan. Kawai active ɗinka ake nema. Lokacin da ka zama baka da amfani, to ba wanda zai saurare ka. Sannan ba a ganin ka a wani mutum da ya taimaki Najeriya ko ya taimaki ƙasa ko ya taimaki wasu mutane. Kawai a wulaƙance kake. Shi yasa wasu suke mutuwa a wulaƙance. Ka ga mutum ya yi bal, an ba shi miliyan ɗarurruka, ya yi wahala, ya yi waye, amma ya zo ya mutu a banza, ko cuta ta kama shi a rasa, ya rasa yadda zai, ba yadda zai, kuma ba wanda zai iya taimakon shi.
Kana ganin laifin na hukumomi ne?
Laifin na hukumomi ne mana. Da sun zo da wani tsari da za a ce za a dinga taimakawa ɗan bal, ko kamar yadda ake biyan fansho da gratuity da ake yi, a ce in ka gama kai ritaya za a baka wasu kuɗi masu kyau, sannan za a dinga biyan ka duk wata, da ai an samu sauƙin rayuwa ai.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Baba Sande.
To shikenan, ni ma na gode.
Masu kallo, duba da yanayin lokaci, dole a nan za mu ƙarƙare shirin, sai kuma wani lokacin idan Allah ya ƙara haɗa mu. Sunana Mubarak Ibrahim Mandawari, a madadin baƙon nawa Baba Sande nake cewa sai an jima.